Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Hajiya Amina.
Na?
Wato yaron Ɗanladi yana da natsuwa, yana da hankali. So nake in ga cewar na daɗa samo masa hanyar da zai zamanto cewa da samun mukami a ma'aikatan nan tamu. Amma yana da ta yaron nan Bashir. Saboda shi Bashir shahinci ne da shi. To yana daga shahincinsa. Shi ma Bashir ɗin ina son ga cewar ya daɗa ƙwarewa akan hanyar harkar nan da yake ta kwamfuta, don in samu masa gurbi a cikin ma'aikatan nan ya ringa ɗan kulan mana da buge-buge da sauransu.
Gaskiya ne. Amma shi ma ai Ɗanladin masha Allah, tunda dai na ga yana da ƙoƙari kuma yana da mai da hankali.
To ai shi yasa ɗin nake son sa ɗin, nake son ga cewar ya nutsu, ya daina dakata shi Bashir ɗin. Alo? Iye? Kana ina ne? Same ni a ofis.
Kawai.
Okay. Okay, sir.
Ya. Salamu alaikum.
Oga na ciki?
Ba tun ɗazu yake jiran ku ba, kun tsaya wasa ya fita sai da in ya dawo.
Ka dai tsaya wasa.
Ka dai tsaya wasa.
Ni ban tsaya wasa ba.
Ban gane na tsaya wasa ba.
Dan Allah ya isa.
Police job is not easy in the world. Kai ba za ka gane ba. Da abin da kaga ina yi ina yin sani da muhimmanci dan kuma in ba kasa ta gudunmawa.
Gaskiya a haka.
Naji, na ji, na ji. Kowa ya koma ɓangaren shi. An Bashir.
Amin ke ne.
Aiki nan da yallaɓai ya ba da ba. Kai kuwa?
Ina nan ina yi wannan.
Ina ba, ina zai ya koma ɗan dabaru sai ka je ɗan shuwa'ara ya koma ba shi da aiki he soyayya. Sai ka ce sai lilo yare yare sai ka ce ɗan kunni.
Amma kuma ni ba sarkin bayu ba ne ko?
Uwa kuwa ma maye ne inda akan girki ne ko tuwo ko koshi ko kundu ko cika ciki ko a ɗebi tuwo a ɗebi shinkafa in ga taliya ba zan bari ba.
Na ji duk ba wannan ba, dan Allah kai tafi ɓangaren kai ma ka tafi.
Jikan mai.
A ne dukan tattabara.
Hajiya Amina, wannan yara akwai mushiritan yara. Kin ga har yanzu ga lokacin aiki ya zo, har yanzu ba su zo ba. Kin ga faɗan Ladi duk daɗewar da ya yi aikin nan, rashin mai da hankali ne fa da shafinci ya sa har yanzu bai samu muƙami ba. Kuma shi ma gashi Nasir Bashir kai shi ma gashi har yanzu saboda shahincin gashi ni ina buƙatar ya ƙware akan wannan harkar ta kwamfuta ɗin nan don ya gano min irin mutanen da suka saci wani abu a gano su kamar yadda sauran ƙasashen da suka ci gaba suke yi. Shi ma ya maida shiririta a kan yaƙi. Yanzu ai kamata a ce ɗan Ladi ya zama wani babba a harkar nan ta aikin nan namu, amma shahinci ya hana shi ya mai da hankali ya samu ci gaban. Haka shi ma Bashir ɗin.
Ka duba ka ga wannan irin daɗewa ne amma har yanzu bai samu ci gaba.
To kin gani fa, duk shahincin ne ya janyo haka. In banda shahincin yaushe zai zama to cewa sa abun nan. Kin gan su, kin gan su yanzu shashashai.
Gashi nan, laifinka ne, Allah laifinka ne.
Allah laifinka.
Laifin.
Kai rashin mai da hankali ne akan aikin nan. Gashi nan ka daɗe shekara shekaru ka kasa ci gaba da samun wani muƙami a wannan aikin namu. Kai kuma Bashir, samson gashi ka iya harkar kwamfuta ɗin nan ka ƙware a kai, amma shafinci ya hana ka ci gaba. Maimakon ya zama cewar ka dinga kulan min da mutanen da suka yi laifi ka dubo mun, ko suka yi sata ka dubo mun, amma shafinci ya hana ka ka mai da hankali ka abun nan. Mariya! Shashashu kawai sa karkaru kun zama daƙiƙai saboda shafinci ya mai da ku daƙiƙai.
Maimakon shayin da za ki kawo musu, ki kawo musu fiya wata mai sanyi ki zo ki ba su. Wannan na yi muku ne don in horar da ku saboda rashin da'a ɗinku da rashin biyayya ku.
An haɗa sabu ne ka shi ruwa da kake gani sarki ne. Zahiri aka sha shi babu wannan.
Ba zai shiga ba, to sai ya shiga. Ina yi muku wannan ne don in horar da ku. In yi so ku dinga jin maganar da nake gaya muku. Keep quiet! Shut up! Stop! Move! Move! Muje! Da fatan dai kun gamsu da abubuwan da na gaya muku.
A sosai ma, sosai ma ranka da shi.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu tun da za mu tafi ofis sai ku mu haɗu gaba ɗaya mu tafi a mota ta, maimakon ku kashe kuɗin mota kun ga ga mota.
Ai da akwai wayar shi Ahmad Dan Ladi da ta samu matsala. Za mu je mu karɓo wannan wayar ne.
I have a problem. Lokacin da muka bi yan shalle nan na can waya ta faɗo, to sai ta ɗan kuma ranka daɗe mu ba waya ai da matsala, hukuma ba waya da matsala.
To ka ji batu.
To shikenan.
Muka karɓa sai mu wuce daga.
Daman nufi na ɗan rage muku hanya.
Ai nan kusa ne, nan gurin alhajin waya ne.
Ƙwarai ba nisa, ba nisa, kafan ma za mu je.
Don ku huta da biyan kuɗin mota ko?
Ai da ka bar shi ma yalla bai, ai ba sai mu abin nan ba. Ga kuma hajiya. Hajiya baka kenan.
Hajiya ai shikenan tunda kin shirya sai mu haɗu gaba ɗaya sai mu tafi.
Dama ko na makara.
To ku zo mu tafi gaba ɗaya.
To yalla bai, ai ku kwaye gaba mu ta nan haka za mu.
Eh mu da ke zan bi ta gurin murɗi mai shayi.
Eh ƙwarai.
To shikenan zo mu je sun same mu.
Ban gane ba an yi gabar da kare.
Wai me ya kawo ka ne dama?
Kai ni abin da ya kani daban da kake wannan magana.
To abin da ya kawo ka daban, abin da ya kawo ni daban. In ban da gulma kai da kace zaka je wani, to kuma me ya dawo da kai?
Dawowa ne in cika kunduna.
Ka ja da ma dai cewa akai ka dawo ne ka taimaka min game da soyayyar Mariya. To alhamdulillah zan baka haɗin kai 100% amma ka dawo akan wani ka cika kundin ka gidan abinci ne na.
Soyayyar Mariya. Kai ni fa duk duniya babu abin da ifi min in ga na cika ciki na makil shi ne.
Kuma babu abin da ya fi min illa ga Mariya.
Ba za ka shiga gidan.
Kai ma ko ba za ka shiga ba. Kai ma ko ba za ka shiga ba.
Faɗa fa da hukuma a ƙasanmu. Idan kai faɗa da hukuma da kaki a jikin ma'aikaci, hukuncin kisa ne.
Wa za a kashe ɗin?
Kai.
Kaga na fa san komai game da aikin nan. Taka haye ne ba abin da ka sani. Kowa da ganin ka ya ga manomi ka ce kalla fa kake inda ya maka a jikin.
Nufin ka firamaren ƙauye ne.
Ka mai firamaren anya ka wannan bayan labai.
Ba nuna ma ɗan dabba ne.
To za ka shiga. Ai na sha ba za ka shiga gidan nan ba. Yau. Yawa.
Madalla. Eh sani dai. Kina ji? Dan Allah hanzarta ba nufi wuta guda shida. Sai ki shiga ki samo mun indomi guda huɗu ki dafa mun. Ki dafa mun ƙirjin jaka, ki sama mun kwaki gwangwani shida, ki mun dambunsa. Ki sama mun taliya su.
Saboda gidan mayu ka zo. To ba sai la ilaha illallah.
Daman tun da na gan ku na san akwai dalili.
Ai ni ta wani takalmi na manta.
Wallahi wa nake ji ne iskokai na suka tahi har na tafi wallahi sai na bi da in ban da ban.
Kai! Wato ba ku gamsu da abin da na gaggaya muku a jiya ba?
Allah bai laifinsa ne.
Ni dai ranka daɗe yunwa ce ta kane shi kuma wannan.
A'a, ni ma ita ce ta kawo ni dukkan wanja ce. Abin da ya kawo gaje sati na biyu wanci komai ne Allah.
Kai! Ke, kuma ciki.
Ba ne ya cinke tuya.
Yare nan gurin gaba ɗaya a yamutse.
Wallahi wani takardu ne. Yalla bai ban ajiya gaba ɗaya hankali na tashe shi. Har tsallan waɗannan takardun gaba ki ɗaya. Samu wajen da wajen na biya yi kata kata.
To, dama na zo wurinka da wata magana ne. Ko in ce na zo ka ɗan bani wasu ɗan shawarwari.
To ni dai shawari da ake same su.
Wallahi wai Abba ne zai aurar da ni. Kuma ni abin da ma yake ban tsoro wallahi ban san kowa zai aura min ba. To, shi ne ya ce bara na zo wurinka ko da wata shawara da za ka bani.
Eh to gaskiya ba za a rasa shawara a wajena ba. Abu ɗaya za ki saurayin ƙarya.
Saurayin ƙarya fa kace.
Mafita ba ake nema ba mashiga ba. Idan kika saurayin ƙarya sai ki nuna masa wannan saurayin kike so. Kin ga nan zai iya fahimtar wataƙila cewar kina da wanda kike so, tunda kin ga shi bai san da cewar kina da wanda kike so, ko daga cikin ma kin ce ke ba ki da wanda.
To, an ce ba ya ƙyanta mutane, amma wani hanzari ba ku ba ni yanzu ta ina ma zan yi saurayin ƙaryan ko in ce ina zan nemo shi.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Wannan shi ne ake cewa ga magani a gonar yaro, amma bai sani ba ta farko ne ba. To ai kawai ni zan yi wasa da wannan yanayin.
Kai,
To ba cancanci na yi wasa da matsayin saurayi.
ba wai haka nake nufi ba, amma ba ka tunanin akwai wata matsala?
Wata matsala. Mutumin nan fa mai gidana ne kuma ni san ta yadda zan tafi da shi. Kawai dai kamar yadda na gaya miki, ki damƙa mun komai a hannuna. Na tabbatar zan yi miki shi yadda ya kamata. Kar ki ji komai.
To, bari in koma kenan. Na gode.
Bari na ci gaba saboda gaba ɗaya hankali na tashe ni.
Hai, hai, hai! Ɗanladi. Wai mene sassafen nan ku zo kuna yi min kuka a cikin gida?
Gobar ɗan lada kai rasuwa. Allah bai.
Ɗanladi.
Ranka daɗe. Wata 'yar yayan mu ce aka yi mata auren dole. An yi yarinyar ta buga, ta buga ba ta son yi, aka ce lalle sai an bata. Ana aura mata hiran da aka aura mata shi ta gudu. Da ta gudu aka kamo ta kana da ita, ana mai da ita gida gida ta kashe kanta. Wayo!
Ta kashe kanta.
Ranka daɗe. Kuma ranka daɗe ran nan a gaban ka kana gani ID ilakta kusan ta awa 3 akan masu yi wa yayansa auren dole. Amma mutane sun ƙi zigari. Sarki ya faɗa, gwamna ya faɗa, shugaban ƙasa ya faɗa, ranka daɗe kai kanka mutum da ka hukunta aka faɗa.
Na gaba aka yi kwanaki.
Ke Mariya? Mariya?
Na'am baba.
Wai ya magana da muka yi da ke jiya?
Gaskiya ni baba wallahi bai kwanta min ba, bana son shi.
To shikenan na ji. Ba komai. Kina jina ko? Ba komai an fasa. Kin ji ko?
Ta.
Kar ki damu.
Ta.
Alo? Eh. Ba matsala. Shikenan. An gama. Koma ciki.
Allah ya ƙara maka girma, Allah.
Allah ya ƙara maka kwaɗo. Allah ya ƙara maka kwaɗo ranka daɗe.
Wannan tashi hankali har ina. Lalle tunda abin nan ya zama haka, Ana samun matsaloli a irin wannan abun. Ya kamata ni ma in ɗauki mataki a kai. In yi haƙuri in bar yarinyar nan ta auri wanda take so. Ya fi min a'ala, ya fi min alheri.
Haba ɗan Ladi, haba da Allah. Kai fa da kai muka yi maganar nan da kai ka ce ma haɗa a kantin Sama'ila, kuma gashi na zo wajen baka nan. Ka ji ai, ka ji ai. Wanda kana hanya da ban ganka ba, duk ina ne ban ganka ba. To kaga magana ta gaskiya, ka san cewa aikin nan dai ba nawa ba ne, na yallaɓai ne, na oga ne. In ma ka je kanka, in baka je kanka wajen ta kawai in ka zo shikenan, ko baka zo ba kawai zan ware. To ba matsala shikenan. Ina jiran ka ga dai rana ana yi ka dai kula. To ba da ba matsala. Kina kuma dai a kiriririn. Sarki wa ne. Alo, ranke da. Mariya. Mariya. Kai. Ok, ina jiki.
Ka san na ce za mu yi magana da kai.
Eh.
Ina so magana da zan gaya amma ya zama sirri tsakanina da kai.
To ai komai tsakanin da ke ai sirri ne. Akwai abin da ke.
Saboda duk da babu wanda ya san maganar nan daga ni sai mahaifina.
Ok. To wace magana ce wannan?
Ina sane da cewa za ka iya tuna sanda aka tsinci gawar Yallaɓai Kamal.
Eh, zan tuna mene?
To ba kai mamakin yadda aka yi aka daina bibiyar al'amarin kisan ko wani bincike a matsayin shi na ɗan sanda da ya kamata a ce an bincike yadda aka yi?
To ai wannan wani abu ne na daban. Kisa sai nawa ne irin wannan ya ga watsar da su. Ai wannan ba wani abu ne wanda za a ce wani kaza kaza. Wannan ba wani damuwa ai. Mene? Wani abu ne.
Kake gani? To ba kowa ne ya hallaka shi ba. Face Alhaji Hamuna Mai Daula da muƙarrabansa Shafi'u Washagari da Sani ɗan Amerika.
To amma ke aka yi da kika san wannan?
Saboda duk wani abu da ake takaddama a kan shi ko in ce wata shaida da za ta zama mai ƙarfi tana hannuna.
Yana hannunki?
Ƙwarai da gaske. To, a wancan lokacin akwai wasu kuɗaɗe sama da miliyoyin nerori da aka yi sama da faɗi da su a siyasance.
Eh.
A wannan dare da wannan al'amari zai faru, Yallaɓai Kamal ya zo gurin mahaifina, ya sanar da shi duk wani abu da ake ciki, ya kuma danƙa masa maɗaukin bayanai na ji da na sauraro. To a washe gari ne al'amarin ya faru ga Yallaɓai Kamal, inda mahaifina je neman maɗaukin bai samu ba. Hakan ya tabbatar masa da cewa aikinsa Alhaji Hamuna Mai Daula ne. Domin kuwa Yallaɓai Kamal ya taɓa gaya mahaifina cewa sun taɓa zuwa masa da cin hanci bai karɓa ba. Hakan ne yasa suka yi baran-baran suka warwatsi da su. To, shi yasa mahaifina ya kafa wani kwamiti na sirri don ya tabbatar da cewa suna da hannu a cikin kisan, kuma ya tabbatar da haka. Domin ya fargar da mutane da kada su ƙara zaɓen su gudun shuka mugun iri.
Yanzu ina wannan maɗaukin yake?
Yana gurina amma mahaifina bai bani dama in bayar ba.
Mariya, ya kamata a ce kin fahimci komai a wajen ki. Maɗaukin nan yana ina?
Na gaya maka yana hannuna.
Mariya, na ce miki na maɗaukin. Sorry da Allah. Ya haƙuri, ina ɗan fama da wata matsala ne.
Bashir.
Ya haƙuri, zauna da Allah. Kin san ɓacin ran da aka ba a waje zai iya zuwa. Mariya, ki haƙuri ki bani maɗaukin nan.
Ba za ki fahimci abin da yake faruwa ba ne.
Menene ba zan fahimta ba?
Za su iya ci gaba da bibiyar ki. Don Allah ki bani madaukin nan.
Gaskiya ba zan iya baka ba, domin kuwa mahaifina bai yarje ba, bana komai sai da izinin shi.
Na farko ke kin san matsayinki a wajena. Sannan kin san matsayin mahaifinki a wajena. Kaga wannan ba matsala ba ne idan wani abu ya faru ta sanadin haka. Kawai ki bani, ba abin da zai ci.
To kai da kake gudun faɗawa rayuwata cikin halaka, kai kuma taka rayuwar fa idan na ɗauka na baka kai za su koma suna bibiya fa.
Wannan ba matsala ba ne a wajena. Ki la'akari da ke mace ce, ni namiji ne.
Gaskiya ba zan iya ba. Ka gane, ka yi haƙuri kawai.
Mariya, kin ga Mariya? Hajiya, duk wanda suke da hannu akan wannan al'amari Allah ya tona musu asiri. Shi kenan Mariya.
Wallahi ina fitowa ji nake ma ni bacci take da na ganta a rigingine nake cewa wannan wani irin bacci ne. Kawai sai na ganta an dabaibaye bakinta da ɗan kwali. Na yi kiranta, na yi kiranta amma bata amsa.
Ko su waye suke da hannu akan wannan al'amari Allah ya tona musu asiri. Shi kenan Mariya na.
Yau dai Mariya ta bar duniya, sai zafin ciki hawaye bisa ijiya. Ni na zamo silar rashin kyakkyawar ɗiya, ba san raina ba ne hallaka Mariya. Wayyo Mariya, sanyin zuciya. Ba san raina ba ne ku rubuta wa makauniya.
Ka sa ni a gaba sai kallo kake yi, kai da ma abin da na kawo maka ka mai da hankali ka ci da.
Ai ba ki san wani abu ba. Ai ni da a ce na ci waɗannan abubuwan. Gwara kawai ta kallon ki haka ya san mun na gushi. Shin baki ji abin da wani mawaƙi ke faɗa ba ke cewa shi fa da ya rasa budurwarsa gwara ya kwana 1000 bai ci abinci ba.
To ko dai kai ma mawaƙin za ka koma matsayi.
To da na sa kaina Allah na to waƙar nan ai da kin ci a jerin musu yanki sai mawaƙa. Da kin ga yadda ake gasar waƙa. An ga mun wani ko ai nan aba ai sai zaki gina tankaɗe dayo na sarayya.
Dai na ji ni kaka ɗauke ni da hira. Ka cinye abin da na sai da abin da na gama ku sai ka cinye tas tukunna za ka bar gurin nan.
Wai sunan wani.
Idan kuma tsoro kake ji ko na zuba ma wani maganin yi mun bayani tun da wuri.
To ai da kin faɗi wannan kalmar tun ɗazu. Da kin ga yadda ake da gyargyarci. Allah ki ya baki iko ki mallake ni.
In dai na faɗa. Na mallake ka ba kai ba kula ko ta yana.
Haka nake so ai.
Kama dai ka cinye da wuri daga aiki ka zo ka shantake.
A nikin ma fitina.
Tsoro fa nake ji kada a ce yallaɓai ya same ni a nan wajen.
Da ko da ke barin abban ya dawo yau. Zan fito in gaya masa in ce ni fa kai na fitar kan ne.
Ba mu asiri.
Me haka? Shugaban matsorata?
Ke haƙuri yake da ci mutum mutunci, amma daga hajiya har yallaɓai masifa ina nufin ni jarumi da ke da kin sani.
Daga magana ɗaya ka tashi zaka ruga da gudu.
Ai abun a cikin jini yake.
Na ga alama, shi yasa na ga daga magana zaka tashi ka tafi.
Ai duk gidan masu ƙashi ɗaya ne.
Yi ka gama da yanzu.
To. Ina ku sunan wani ayatul lahi ta biyu. Wai yanzu ya zan iya cinye wannan.
Ai duka gaba ɗaya ba na son ganin komai.
Turo ta saboda ba kammala ba. Wani abokina ne El Yunus ya ɗan ar flash ɗin kuma yana dawo da shi zan goge miki ita.
Ban gane ba wallahi, na sa rai gaba ɗaya ka kawo min, kaga zaman da na jira nake kawai ka miƙo min. Kwana biyu na nake shiru wallahi.
Ai ina so in sami ki latest version ne na window wanda zai ni fa zan kirkirar miki window naki na musamman zan yi miki. To me da wani damuwa? Ai ki kwantar da hankalin ki kawai, wani mai tabbatar miki da cewa ki bani nan da kwana ɗaya tak, in ma bai kawo min ba har El Yunus Entertainment ɗin zan je in karɓo miki.
To dama da baka zo ba zan kira ka, amma kuma yanzu da me zan yi caca?
To Allah na tuwo ni kwana ai kwana ɗaya kamar yau ne. Kamar yau ne kawai, ki kwantar da hankalinki. Kada ki samu wata damuwa.
Dama jira nake in baka zo ban kira ka in ce ka sako min gyama-gyama haka su zuma ɗin nan su ne duk.
Haba, ai ba zuma ba kaɗai da irin su giran doto ɗin nan za ki ga ana gudu da kuma irin kusha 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 ɗin nan. Duk zan saka miki inda Mario ce.
Yanan ba damuwa, Allah ya kai mu gobe, amma da Allah ka da wuri. Wallahi saboda wani lokacin ba abin da nake so suke dan yabe min kewa ni kaɗai a gida.
Ni na fara ɗin abin da kin san na ga kamar lokacin da wa hajiya fa yayi.
To me?
Ba na so ta fahimci kuma so nake sai abin ya zurfi. Sai dai ta ji wuf na yi sama da ke kawai. Tashi zan yi samu ƙara gaba kafin ta barga.
Wai wuf ka yi sama da ni.
To ai kawai sai dai a ji ana bikin Mariya da washe gwajargwam jagwagwangwam lokacin ki ne.
Wato, yallaɓai, ni abin yana bani mamaki. Yanda maganar nan ta fita waje. A ce daga mu fa sai ita muka yi magana. Amma ya aka yi maganar nan ta fita waje? Anya lokacin da muke maganar ko ba wanda ya gifta? Kai, yallaɓai, ina zargin wani abu wallahi.
To haka ne. Daga mu dai sai ita. Amma ba na tunanin cewar akwai wani da ya gifta. Kuma akwai saƙon da na tura. Ina ganin cewar ban sani ba. Ko da yake tunanina zai koma baya. Babu wani wanda ya zamanto cewar muka yi wani abu shi a ofis ɗin nan ko kuma Ya kawo min wani saƙo a cikin ofis ɗin nan. Amma kuma ki sani cewa duk wani tunani na ya kawo shi, to tabbatar cewar yana cikin komai.
Yallaɓai?
Ya aka yi?
Waya nake hangowa.
Waya?
Ai wayan Mariya ce.
Da ko mu gani?
Ka. Amma mutanenmu lokacin ba su duba ƙarƙashin nan ba ko?
Haka ne. Ungo. Kwarai kuwa, ga mu rake hakiya ce a wurin. Amma duba ki gani idan da wanda ta yi magana da shi ko kuma yiwo mata waya ki bincika ki gani.
Oga, akwai security a ciki, ba dama a ganin komai a ciki, sai dai in an buɗe kuma ni ban san me ta saka.
To ki je da ita ki kai wa Bashir ya sa mana a kwamfuta ɗinsa duk abin da yake ciki ya bincika sai ya sa mana shi.
Okay.
Da zauna zauna. Ku je da abin da likita ya abin da zan zo in same ku.
Shikenan oga. An huta lafiya.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya na ga na shigo ina sallama kuma kai da ofis ɗinka amma ka firgita, alama kana tunanin wani abu ne ko?
Wato ba na jin daɗi ne, ina ɗan fama da ciwon.
To Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya. Duk da haka ai ba zai hana mu ɗan yi wa'yansu 'yan maganganu da kai ba. Daman ganin yadda jini na ya haɗu da kai sai na ga ya kamata a ce na zo na same ka mun ɗan tattauna wayansu maganganu game da mutuwar yarinyar nan. Kaga yadda jini na ya haɗu da kai, in taƙaita maka zance, sha'awa ma nake a ce ka auri ƙanwata. To kaga in ka auri ƙanwata ka zama sirikina, kaga ba yadda za a yi ko da a ce na fuskanci da hannunka a cikin wani mutuwar yarinyar nan da zama na tona ma asiri ko na cutar da kai. Dan ka kawai ka fito fili ka gaya min me ka sani, ni kuma zan taimake ka a kan wannan abin in rarrafa komai.
Yallaɓai, ni na rasa gane inda ka dosa. Ka ce aure ƙawa kuma ka zo kana.
Eh, abin da nake nufi shine ina son ka zama sarikina saboda jini na ya haɗu da kai. Amma akwai maganganun da nake so ka sani, kaga halaƙa ta wato sadakunta da yake tsakanina da kai ba zai taɓa sawa in cutar da kai ba. Amma kan ka auri ƙanwata ina son ka sanar da ni me ka sani game da yarinyar nan, ka gaya mun, kar ka ji tsoro, ba komai.
Kaina ne da yake ciwo. Za mu yi magana daga baya.
To a
Za mu yi magana gaba, wallahi ba na jin daɗi.
To ka ai ka bar abubuwan ka bar na ofis ɗin ka ana
Za mu
Yawwa, ka san wannan Bashir ɗin ko? Wanda yake aiki ɓangaren kwamfuta?
Au, na san shi, na san shi yau.
Kana ganin su da ƙofar Ɗanladi?
Ina ganin staff ina ganin su.
To da Allah wani aiki zan saka. Ka gane? Duk sanda ka gansu, ka ɗan matsa kusa da su, ka ji me suke faɗa. Da Allah in ka ji wani abu suna magana akan Mariya, ka san yadda za a yi, ka jiyo mun maganar sai ka yi mun waya ko ka yi mun text.
Insha Allah. A insha Allah, idan ma na ga kamar za su gano zan iya maka test ta waya.
In Allah da ni kuma zan maka ƙoƙarin ka zama sajan. Daga kofur za ka zama sajan.
Godiya ne. Godiya ne.
Duk yadda zan yi, zan sa DPO ya san yadda za a yi ya ƙara maka wannan mukamin. Ka yi min wannan aikin.
Insha Allah.
Amma fa a cikin sirri, kar ka bari su gane ka, su san kuma abin da kake yi.
Ba ai su isa ba insha Allah.
Good, na gode. Ka je.
Godiya nake.
Kana ji ko Bashir? Ina so zan baka shawara ne game da mutuwar Mariya. Ka gaya min gaskiyar lamarin, ya al'amuran abin suke. Ka gane?
Kaga kai kaman ɗan uwa ɗa ne ma, ba ma ɗan uwa ba ma, ɗa na cikinsa. Ka gani? Na wajen oganmu. Komai a cikin gidansa yi kake yi. Saboda tsaba amince maka da yi. Bai kamata a ce an yi wannan abun ba, kai kuma ka ƙi faɗan gaskiyar lamarin abun. Ya kamata ka faɗa mana.
Magana ta gaskiya yallaɓai, kamar yadda ka faɗa haka zancen yake. Kuma da na san wani abu game da wannan al'amari ni mai taimakawa ne. Magana ta gaskiya ban san komai game da mutuwar Mariya ba.
Wato baka sani ba kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Ba komai, daman ya turo wani barista ne don ya yi bincike akan abu.
Barista kuma?
Ƙwarai kuwa, barista. Saboda ka san ya yi tafiya aikin umara ko?
Eh, na san cewa ya tafi amma ina tunanin da sai ya dawo ne.
A'a, ya ce kafin ya dawo a ci gaba da bincike. Ka gani yau kwanansa 4 da tafiya, kaga kwana 7 zai yi.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
To ka gani shi yasa na kirawo ka nan dan ni ka gaya min gaskiya abu, mu san yadda za mu kullo abu. To amma tun da kace baka sani ba, shikenan Bashir. Ka gani ba wani abu da za mu iya yi, zan iya maka.
Gaskiya ban san komai ba don ni ban ma je gidan ba a wannan lokacin. Ban san abin da ya faru ba gaskiya.